Ya tsaga ƙwallo irin na dabino da giginya da goruba da makamantansu, ya fitar da tsiro ba tare da bawa ya gane ta ya Allah subhanahu wata'ala yake aikata haka ba. Ko shakka babu akwai kudura da inaya ta Ubangiji dangane da yadda yake fitar da tsirrai daga ƙwaya wanda yake busasshe, wanda kake ganin babu wani abin da zai amfanar, sai Allah subhanahu wataala ya fitar da abu mai rai daga jikin wannan abin da yake busasshe, wanda a zahiri kana iya cewa matacce ne. Godiya ta tabbata da Allah subhanahu wataala wanda yake raya kasusuwa bayan sun mutu sun diddige, Allah subhanahu wataala ya dawo da su, sannan ya daidaita zanen 'yan yatsun halittar ɗan adam. Ko shakka babu akwai girman mu'jiza da nuna kudura da buwaya na Allah madaukakin sarki wajen raya ko dawo da kashin da ya diddige ya mayar da shi halitta cikakke. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda shi yake saukar da ruwan sama, ya saukar da mamakon ruwan sama, ya saukar da shi ɗigo-ɗigo a san da ya ga dama, gwargwadon yadda ya ga dama, a inda ya so. Muna ƙara gode masa wanda shi ne ya sanya mafita a cikin kowane kunci. Duk lokacin da al'amari ya cakuɗe, bawa ya samu kanshi a mawuyacin yanayi, to idan ya tuna da Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ya bashi mafita a cikin al'amarinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya yayewa, ya sanya waraka a cikin kowace damuwa, sannan ya sanya sauƙi bayan kowane tsanani. Muna gode masa madaukakin sarki, muna godiya bisa ga manya-manyan hikimarsa da yadda yake tafiyar da al'amuransa. Ya halitta halitta gaba ɗaya, yake tafiyar da al'amuran halittar nan baki ɗaya, yake azurta ta da abinci da abin sha, ya jarabce ta da rashin lafiya, ya jarabce ta da babu, ya jarabce ta da damuwa. Sannan Allah subhanahu wataala a cikin hikimarsa sai kuma ya kawar da wannan yanayin, ya juya da wani yanayin makamancin wannan. Muna ƙara gode masa bisa ga irin wannan ni'ima da yake mana, wanda Allah subhanahu wataala ɗin nan shi ne yayi umarni a gare mu, ya kwaɗaitar da mu, ya zaburar da mu dangane da kyautatawa makwabta. Ko shakka babu huɗubar mu ta yau za ta karkata ne zuwa ga lura da haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora na makwabci akan makwabcinsa. Allah subhanahu wataala ya nusar da mu, ya kwadaitar da mu, ya fahimtar da mu wane ne makwabci, sannan kuma ya aka so ka kai mu'amalanci makwabcin da Allah ya ka zama wuri guda da shi, ko wajen sana'a ko wajen aiki. Duk ire-iren wannan suna da wasu haƙƙoƙi da Allah yake son ka kiyaye game da su. Da haka Allah subhanahu wataala ya umarni da mu kiyaye haƙƙoƙin makwabta, ya hane mu daga barin saba musu ko kuma cutar makwabtanmu. Muna shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya cikin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa, wanda shi ne ya sanya sauƙi a cikin kowane kunci. Duk sanda tsanani ya yawa, sai Allah subhanahu wataala ya biyo bayansa da sauƙi. Muna shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma ɗan saƙo ne daga wurin Allah, wanda ya shiryar da al'ummarsa akan hanyoyi na alkhairi. Dukkanin wani abin da bawa zai bi ya samu rabauta, ya samu tsira a wurin Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar makara zuwa ba, sai da ya kwadaitar da mu, ya ɗora mu bisa ga wannan tafarkin, sannan kuma ya ɗora mu a hanyar da za mu samu shiriya, al'amuran mu su gyaru, zukatan mu su zama ingantattu, don mu haɗu da Allah salin alim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya turo shi ne domin ya cika kyawawan ɗabi'u. Na daga cikin manya-manyan ɗabi'u wanda addinin Musulunci yake matuƙar kula da su akwai kyautatawa ga kowa da kowa, amma yana ɗoruwa akan haka idan an samu ɗoriyan wasu mu'amala tsakanin kai da mutane, musamman a samu kusanci na wurin zama ko wurin sana'a ko wurin aiki ko kuma a samu karaba ta jini. Da haka wannan haƙƙin sai ya ƙara ninkuwa akan wanda yake kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ma irin wannan domin Allah subhanahu wataala ya turo shi ne don ya cika kyawawan ɗabi'u. Mafi girman ɗabi'a ko da mutum zai zama yana da shi, a samu mu'amala mai kyau tsakaninsa da bayin Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dina al-mu'amala. Shi addinin Musulunci ma gaba ɗayansa an gina su akan mu'amala ne. Mu'amala tsakanin bawa da Allah, mu'amala tsakanin bawa da bawa, mu'amala tsakanin mai siya da siyarwa, mu'amala tsakanin mata da mijinta, tsakanin ɗa da uba. Dukan ka kalli rayuwar za ga tana kai komo ne a tsakanin mu'amala ce da gobe. Saboda haka sai mu'amala ta zama ingantacciya, ta zama mai kyau, sannan komai yake zama lafiyayye. Shi yasa Hassan dan Thabit, Allah ya kara masa yadda, a cikin wani baiti da yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina rantsuwa da Allah, Allah subhanahu wata'ala bai kaddara wata mace ta ɗauki ciki ba ta kuma haife wannan cikin ta haifi ɗa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe yake cewa, ya ce ma barallahu khalqan min khaliqatihi aw fa bi dhimmati jarin aw bi mi'adi. Yace Allah subhanahu wata'ala duk a cikin kage kage da kirkiran halittan da yake yi, bai halicci wata halitta Da tafi kula da alkawari na maƙwabtaka ba, tafi kula da haƙƙin maƙwabtaka irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan ba halicci wata al'umma ai wani mutum da ya fi manzo Allah kula da alkawari ba. In kuka kulla alkawari shi manzo Allah zai iya iyawarsa don ganin cewa ya cika wannan alkawarin, sai dai idan abin ya fi karfinsa babu yanda zai yi, wannan kuma kasawa ne irin ta ɗan adam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin irin wannan aikace. Mu karanta tarihin zamansa a cikin sahabbai da kuma wanda suka maƙwabtaka da su ba musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iya iyawarsa wajen ganin ya kamanta ya kyautata, har wanda yake ba musulmi ba sai da ya shaida cewa mutum irin Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniyan nan ba a taɓa samun irinsa ba. Haƙuri, tausayi, jin kai, taimako, gaskiya, riƙon amana, yafiya, kau da kai, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu kuma haka ya koyar da al'umma su rayu akai. Bayan haka ya koyan uwa masu imani, ina kira zuwa gare mu baki ɗaya, ina mana wasiya da wannan rantawa wanda take da tauyewa a cikin haƙƙin al'amarin ubangijinsa. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, sannan mu zanci takawa da da'a, mu zanto masu biyayya ga Allah subhanahu wataala a kowane yanayi. Sannan muke da ya samar da ku daga rai ɗaya ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salam. Sannan ya halicci matarsa Hawwa'u daga jikinsa. Daga jikin wannan ran ne Allah subhanahu wataala ya samar da rayukan mutane da yawa, maza da mata. Allah subhanahu wataala sai ce dan haka mu ji tsoronsa, mu ji tsoronsa wajen kula da haƙoƙinsa, mu ji tsoronsa wajen kula da haƙoƙin zumunta da yake tsakaninmu, wanda so da yawa idan aka tashi roƙo za a ce ka tuna zumuncin da ke tsakaninmu da kai, ka yi min abu kaza. Mutum kuma sai ya kalli wannan zumuntan ya aiwatar da shi. Da haka kai ma a matsayinka na musulmi ka tuna cewa duk wanda ka haɗa shi wajen maƙwabtaka, a wurin aiki ko a wurin zama ko a wurin sana'a, ka sani cewa ɗan uwanka ne na jini. Idan kana tuna wannan ayar, Allah subhanahu wataala ya ce ya samar da mu ne daga rai ɗaya ɗaya. Kenan babu bambanci tsakanin wanda yake musulmi da wanda yake kafiri, duk halitta ne na Allah, kuma ya samar da su ne ta hanyar Annabi Adam. Sannan babu bambanci tsakanin wanda yake rayuwa a Kano da wanda yake rayuwa a Ogun State. Idan ka tuna da wannan, sai zanto kana kiyaye hurumin bayin Allah. Sai zanto idan ka taimaki wanda kake ganin babu wata alaka sai zamantakewa ta kusa, to ka taimaki dan uwanka ne na jini. Idan ka cutar da shi kuma, ka sani ba kowa ka cutar ba, yanda ka cutar da dan uwanka da ka fito mahaifiya ɗaya, mahaifi ɗaya, ko mahaifi kaɗai ya haɗa ko mahaifiya ta kaɗai ta haɗa ko, to shi ma wancan kwatan kwatan haka ne. Da haka sai Allah subhanahu wataala ya ce a sadar da zumunta tsakaninmu da junanmu, sannan kuma mu kiyaye haƙƙin maƙwabtaka. Allah subhanahu wataala ya kasance mai bibiyan al'amuranmu ne gaba ɗaya. Duk yanda ka zauna da bayin Allah, makwabtanka na unguwa, na gari, wanda kuke da mu'amala da su ta addini ko ta kasuwanci, duk Allah yana bibiyan wannan al'amarin. Ranar alkiyama Allah zai dawo da ayyukanmu gaba ɗaya a yi mana sakayya a kai. Wanda ya kyautata, Allah subhanahu wataala ya kyautata masa ranar alkiyama. Wanda ya munana, sai ya ga aka san abin da ake so. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Mu sani ya ku bayin Allah, lallai ku sani makwabci yana da matuƙar daraja, yana da matuƙar falala, yana da matuƙar matsayi a addinin musulunci. Haƙƙin makwabci a musulunci yana daga cikin al'amuran da musulunci ya ƙarfafa, ya jaddada shi, ya ta magana akan a kula da shi, domin nassoshi da aka samu sun zo daga cikin Alƙur'ani da hadisi suna da matuƙar yawa akan haka. Malaika Jibril alaihi salam bai gushe ba yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiya da ya kyautata ma makwabtansa, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zaton cewa Allah subhanahu wata'ala zai sanya makwabci ya gaji makwabcinsa. Maza Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce da Imam Muslim ya rawaito, ya ce malaika Jibril bai gushe ba yana min wasiya da kyautata ma makwabci, in yi wa makwabci mu'amala mai kyau. Ya ce har sai da na yi tunanin cewa Allah subhanahu wata'ala zai ce makwabci idan ya mutu makwabcinsa ya gaje shi. Kaga ko babu wani abin da zaka ɗauka ka kwatanta shi da irin wannan. Allah yana ta maimaita makwabci, ka kula da makwabcinka, ka kula da haƙƙinsa. Maza Allah ya ce sai da zaton Allah zai ce idan makwabci ya mutu makwabcinsa ya gaje sa. Me yake haifar da gado? Mu'amala ce ta kusa ko auratayya ko kuma a samu wala'i. To amma makwabci ba shi ɗaya daga cikin waɗannan. Amma sai Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda Allah ya kula da lamarin makwabci, sai da ne tsammanin za a ce makwabci ya gaji makwabcinsa. Dan haka mu sani Larabawa tun a jahiliya kafin zuwan addinin musulunci suna da mu'amala mai kyau, suna da miƙaƙƙiyar ɗabi'a na taimakon makwabtansu, na jan su a jiki, na taya su alhini idan abin alhini ya same su, na jajinta musu, sannan taya su farin ciki lokacin da abin farin ciki ya same su, lokacin da suke buƙatar taimako za su kai musu agaji. Idan mutum yana da farar dubara, ka sani makwabci shine mutum na farko da zai iya baka agaji lokacin da wani ibtila'i ko abin ki ya same ka. Duk inda kake takama kana da wadata ko kana da rufin asiri, waɗannan makwabtan naka su ne gatanka.
Kuma ba komai, idan ka mutu za a kai ka kabari, za a yi maka sallah, a ji a binne ka. Ƙarshen abin da al'umma za su yi maka kenan. Suwa za su yi maka wannan? Makwabta ne. Wataƙila tsakaninka da garin da aka haife ka ko ƴan uwanka na jini akwai nisan kilomita. Suwa za su yi maka wannan suturan, su yi maka wannan gatan? Sai makwabta. Ya faru da yawa a cikin wannan al'umma, sakamakon yadda wasu ke watsar da lamarin al'umma, ai lamarin makwabtansu, suke nuna halin ko in kula game da su. Idan wani ibtila'i ya faru da su, sai ga makwabta kowa na darewa. Mutum ya samu matsala a motarsa, sai ga ƴan uwa ko makwabta sun dare sun bashi wuri. Saboda mene? Ko sallama baya iya musu. Wani abin arziki ko na taimako ko gudunmawa, gwargwadon ikonsa ba zai iya haɗa shi da su ba. Da haka wannan abin takaici ne matuƙa gaya. Da haka Larabawa a tun jahiliyarsu suna da wannan ɗabi'ar na kula da makwabta. Idan makwabci na cikin wani hali, za su yi tsayin daka sai sun ga ya fita daga cikin wannan yanayin da yake ciki. Har Larabawa suke alfahari da kyautatawansu zuwa ga makwabta, suke cewa ƙimar gidanka yana daga cikin ƙimar makwabcinka. Ma'ana makwabci, ƙimar makwabci shi ke ba ma gidanka ƙima. Lokacin da kake da makwabci mutumin kirki, to a wannan lokacin sai ya zamto unguwarka tana da ƙima, tana da daraja. Amma idan unguwa ta zama mutane ne wanda suke na kawai, sai ya zamto unguwar ba ta da kima, ba ta da daraja, ba wanda yake tsammanin ya zo su gida a wurin. Ko a yanzu a zamanance idan muka lura, za ga ai kimar makwabcin shi ke tabbatar da kimar unguwa. Lokacin da aka ce masu wadata sun zo sun taru, sun san fili a wuri, sun gina gidaje, to sai ga mutane kowa na kwaɗayin ya zo. Sannan kuma filin wurin sai ya yi tsada. Saboda mene? Suna da abin hannu. To amma su a baya ba wannan suke kallo ba, suna kallon kyakkyawan ɗabi'a ne da mu'amala. Ya ishe ka misali idan ka karanta kissa na Abul Aswad Du'ali, wanda shi ne mutum na farko da ya fara rubutu a fannin nahawu, ɓangaren abin da ya shafi yare. Sayyidina Ali ya umurce shi ya sai da gidansa saboda yanayin ɗabi'ar makwabcinsa, ya zanto ba ta iya samun fahimtar juna, baya kirta masa, baya jin daɗin zama da shi. Sai mutane suka zo suna cewa da shi, ka sai da gidanka, ana irin jajanta masa. Sai ya ce, ina, ai murna ya kamata ku taya ni, ba gidana na siyar ba, makwabcina na siyar, makwabcina na siyar. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu ɗaukaka da yarda. Da haka Allah subhanahu wataala ya sanya makwabtaka ta zamto tana da haddi, tana da iyakar da ya kamata kowa ya kula da shi. Farko mu fara sanin wane ne makwabci. Shin kowa da kowa idan ka haɗu da shi ya zama makwabcinka? Sannan yana da wani nauyi ko haƙƙi a kanka da ake nema na wajibi sai ka sauke game da shi? Sannan a shari'a menene abin da shari'a ta iyakance maka game da makwabci? A shari'a idan aka ce wani makwabci ne, shi ne mutumin da ka haɗa zamantakewa da shi, sawa'un na wurin zama ko ka haɗa zamantakewa da shi na gari, akwai mu'amala tsakanin ku ta gari, ma'ana kun zauna a gari ɗaya da shi, akwai haƙƙi a tattare da kai tsakanin kai da shi. Sannan ko da a ce ba addinin ku ɗaya ba, sannan ko da a ce babu jini tsakanin kai da shi, idan kuma duk waɗannan abubuwan suka haɗu, sai ya zamto matsayinsa yana ƙara ƙaruwa ne a wurinka. Wannan mutumin ya kasance ana ƙididdiga makwabtaka kamar yadda wasu malaman suka yi ƙoƙarin iyakancewa, suka ce gida ta ɓangaren daman ka iya samun gidaje 40 mafi karanci, ta ɓangaren hagu a samu gidaje guda 40 mafi karanci. Kisa na Aisha tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce a cikin makwabta na guda biyu, wanne ya fi cancanta in fi kyautata mawa? Sai ce da ita wanda ya fi kusa, wanda kofarsa ta fi kusa da naki, shi ya kamata. To da haka a cikin waɗannan ana lura sai ga wanne ne ya fi kusa da kai, sai ka fara taimakonsa. Wanda ya fi ƙara kusa da kai sai ka taimake shi fiye da wancan. So haka ake lura da wannan don mu sauke wannan haƙƙi da nauyi da Allah subhanahu wataala ya ɗora mana. Sannan makwabtakan nan, kamar yadda na faɗa, ya haɗa wurin zama, sannan ya haɗa da wurin sana'a, shagonka ko kantinka ko kasuwarka ko kuma ofis ɗinka, duk waɗannan sun shiga cikin sahun makwabtanka. Sannan ya haɗa da abokinka wanda za ku haɗu da shi a sahun tafiya. Tafiya ta kama ka, ka shiga mota daga inda za ka je zuwa inda zai je, wannan tafiyar da za ku yi ya zama makwabcinka, yana da haƙƙin da za ka kiyaye game da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dole mu kula da waɗannan janibin. Sannan kuma shi haƙƙi na makwabtaka ɗin nan akwai wasu ɓangarori da yake kai komo a kansu, dole kowane makwabci sai ya kula da su game da ɗan uwansa, abokin rayuwarsa a wuri guda. Na farko dai, kar ka cutar da makwabcinka. Duk wani abin da ka san idan kai makwabcinka zai cutu, Allah subhanahu wataala ya haramta maka ka aikata wannan saboda kar ka cuci makwabcinka. Gobe kiyama zai zama maka da dama da na sani. Mu sani a musulunci haramun ne cutar da mutane baki ɗaya, amma girman haramcin da laifin yana karuwa yayin da mutum ya cutar da makwabcinsa, shi ne mafi girman laifi. Domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanne ne, wani laifi ne yafi girma a wurin Allah subhanahu wataala?
Maza Allah ya ce shine mutum ya shirka da Allah, ka da Allah da wani, kai ma Allah kishiya. Aka tambaye shi sai ne? Maza Allah ya ce sai mutum mahaifi ya kashe ɗansa saboda tsoron kai ya ciyar da shi. Sai ne? Ya ce sai mutum ya yi zina da matar makwabcinsa. Kuna rayuwa wuri guda da shi, ka yi zina da matarsa ko kuma ‘yarsa ko ƙanwarsa ko wata wanda take da alaƙa da shi na jini. Wannan laifin a wurin Allah na daga cikin akbarul kaba'ir, manyan manyan laifuka ne. Kaga kenan sai mu kula. Sai na daga cikin haƙƙin makwabci da ya kamata mu kula da shi, mu kiyaye masa mutuncinsa, mu kiyaye masa dukiyarsa, mu kiyaye gangan jikinsa. Duk wani abin da muka san zai gabayi zuwa ga cin mutuncinsa, mu yi iya iyawar mu wajen kaucewa. Kar mu ba da ƙofa wani ya zo ya cuci makwabci. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi, kyautata makwabcin. Bayan duk ka kare wancan, to abin da Allah subhanahu wataala ya azurta ka da shi, ka yi ƙoƙari ka taimaki makwabcinka da shi, ka yi masa ihsani, ka kyautata masa, ka nisanci duk wani abin da zai jefa makwabcinka a cikin matsala ko a cikin damuwa. Sannan mu sani ya ku bayin Allah, lallai haƙƙin maƙwabtaka abu ne wanda ayoyi da hujjoji na shari'a suka zo da shi daga Allah madaukakin sarki da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Na daga cikin su kuwa abin da ya zo a hadisi ingantacce daga Imam Bukhari, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kore imanin mutum, ya kore imanin mutum, ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Yace wallahi bai imani ba, bai da imani. Sai da ya rantsa su uku, ya ce duk wanda yake da irin wannan ɗabi'ar ba shi da imani. Sahabbai suka ce waye ko wannan ya Rasulullah, ko waye wannan? Kad khaba wa khasira, ya tabe kuma yayi hasara. Sai manzo Allah yake cewa da su, duk wanda makwabcinsa bai amince ma cutarwansa ba. Kana tare da makwabci yana jin ɗar cewa zaka iya cutansa, zaka iya cin haƙƙinsa ko ka ci zarafinsa ko wani abu, abin katanga ta haɗa ku, yana tsoron cewa zaka riƙa cutar da shi ta katangarsa, ko wani ruwa ka fitar da magudanar ruwa yana shiga ta gidansa. In dai makwabcinka bai da aminci game da kai, ko kuma ba zai iya yin tafiya ya bar gari ya yi bacci da ido biyu ba sai yana zulumi game da kai, maza Allah ya ce kowa ya wannan ba shi da imani. Shi ya zo da addinin nan, shi kuma yake tabbatar da imanin nan, amma ya ce duk wanda makwabcinsa bai samu aminci game da shi ba, ya ce wallahi ba shi da imani. Kai ba ma wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwaitar, ya zabar da mu'minai cewa su girmama makwabci. Ka girmama makwabcinka, in ka gan shi ka gaishe shi, kai masa sallama. In kana ka gan shi a cikin wani yanayi da yake buƙatar taimako, yi ƙoƙari ka taimake shi. Ya faɗa a hadisi ingantacce da Imam Muslim ya rawaito, yake cewa dukkanin wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Duk abin da bai shafe ka ba, ko idan ka faɗe shi zai zama sharri ko ya zama da na sani, to kai shiru game da wannan abin, bai kamata ka faɗa ba. Haka nan in wanda ya imani da Allah ya yarda da ranar tashin alkiyama, to lallai ya sani ya girmama makwabcinsa. Haka nan kai imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ka girmama baƙonka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Addinin musulunci ya kwaɗaitar, ya ja hankalinmu, ya nusar da mu wajen kula da haƙƙin maƙwabtaka. Wannan makwabcin naka, sawa'un kana da alaka da shi na jini ko kuma baka da alaka da shi na jini, domin shi maƙwabtaka iri uku ne. Akwai makwabci mai haƙƙi uku game da kai, shi ne wanda yake akwai unguwa ta haɗa ka da shi, sannan kuma addini ya haɗa ka da shi, sannan kuma akwai alaka ta jini ya haɗa ka da shi. To wannan yana da haƙƙoƙi guda uku a kanka, dole ka kula da su ta kowane fuska. Sannan akwai mai haƙƙi biyu, wanda wataƙila babu alaƙa ta addini, kawai wurin zama ne haɗa ka da shi sai yan uwantaka, yana da haƙƙi na waɗannan. Akwai wanda kuma za ga akwai yan uwantaka sannan kuma babu alaƙa ta wurin zama sai addini. To a ko ina yake yana da haƙƙin da ya kamata ka lura da shi, ka kiyaye masa wannan haƙƙin. Mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana babban misali wajen zama da makwabta da kuma yadda yake kyautata makwabtansa. Kamar yadda kissa ta zo, Annabi ya yi maƙwabtaka da wani Bayahudi a garin Madina. Wannan mutumin mai tsananin adawa ne da kiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kulli yaumin idan aka yi zubar, idan sharan gidan shi ya taru, sai ya fito da shi ya zo da shi ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuba a wurin. Amma maza Allah bai taba ce masa dan me ba, bai taba ce masa me yasa kake haka ba. Sai maza Allah ya sa a kwashe, gobe ma zai sake zuwa ya zuba da safe, maza Allah ya kwashe, haka ya dinga yi. Wata rana sai Allah ya zarci wannan mutumin da rashin lafiya. Aka kwana biyu maza Allah bai ga an zubar da shara ba. Sai tambayi sahabbai, ina wannan nan ko da yake zubar da shara? Sai suka ce ai ko mun samu labarin cewa bai da lafiya. Maza Allah ya ce kai ku tashi mu bar abin da muke mu je mu duba shi. Ya shiga har gida ya duba wannan mutum, bai masa korafi ba, bai ce me yasa kake aikata haka ba. Ganin haka sai ya ce wai baka taba ganin abin da nake aikatawa ba ne dan in cutar da kai? Ya ce ina gani. Sai ya ce lallai babu mutum irin ka a wannan al'ummar.
Ya yi imani da manzo Allah, sanadiyar musuluntarsa kenan. Da haka kenan kai ma za ka iya da'awa gwargwadon kyautawanka da makwabtanka. Za ka iya ɗora su akan wani tafarki ko ka sa su gyara wani abin da suke na ba daidai ba. Domin da sanda ya kasance babu taimakekeniya tsakaninku, sai ya zamto gaba da kiyayya ya shiga tsakani. Babu wani abin da za su yi su ga cewa ya kamata kai magana su daina ko su san cewa kana wurin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa mu bautata ma Allah shi shi kadai, kada mu haɗa shi da abokin tarayya, sannan mu kyautata ma iyayenmu, sannan mu kyautata ma ƴan uwa, mu kyautata ma makwabta, mu kyautata ma ƴan uwanmu na jini wanda suke da alaka da mu da dangantaka, mu kyautata ma marayu da miskinai, sannan mu kyautata ma makwabtanmu wanda suke da dangi, suke da alaka da mu na jini, sannan mu kyautata ma maƙwabtaka, ai ƴan uwa makwabta wanda muke da alaka da su na wurin zama ko a halin tafiya, mu kyautata ma wanda suke halin tafiya, mu taimake su da duk abin da hannun ya mallaka na bayi, su ma mu kyautata musu. Domin mu sani Allah subhanahu wataala baya son mutum mai alfahari da ɗagawa. Na daga cikin haƙoƙin da ya kamata mu kula da su na makwabta, kamar yadda addinin musulunci ya kwadaitar, shine ka kiyaye sirrin makwabcinka. Bayan da za a yi makwabci ya magana da kai, ko kana jin halin da yake ciki tsakanin shi da iyalinsa, kuna da alaka ta katanga, kila ana cikin rigima ko tashin hankali, ka rinka fito da shi kana yadawa a cikin al'umma. Wannan abin ko shakka babu bai kamata ba ga dukkanin musulmi. Sannan mu nisanci ƙoƙarin bibiyan al'auran makwabci. Yana cikin wata matsala, ƙoƙari kake ka gane me ya faru da shi don ka samu abin karaswa ko abin tattaunawa, wanda da yawa yau shine ɗabi'ar mu. Ba za mu nemi halin da mutum yake ciki don mu taimake shi ba, sai don mu aibata shi. Da haka ka kiyaye bibiyan al'auransa, matuƙar ba taimaka masa za ka yi ba. Kai, addinin musulunci bai tsaya a nan ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu wajen taimakon makwabci da abinci. Abincin an dafa a gidanka, maza Allah ya ce ka ɗiba ka kai makwabcinka, kamar yadda ya faɗa a hadisi Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idan za a yi maka dabge Abu Dharr, ka sa a ƙara ma wannan dabgen ruwa da yawa, ya romo da yawa. Yace ko da wannan ruwan ne ka ɗiba a aika da shi gidajen makwabta, ka taimake su da shi. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ci abinci ya ƙoshi, ga makwabcinsa kuma a gefe guda yana ya kwana da yunwa, kuma kana da abin da zaka taimake shi, to ya kuka da kanshi, yake ya shi da Allah. Ana cikin kunci da wani yanayi, to mu sani makwabta ya kamata mu rinka waiwayawa muna kallon su, mu rinka taimakon su bisa ga halin da suke ciki, dan mu Allah subhanahu wataala ya dube mu a ranar da muke buƙatar dubansa, a ranar da muke buƙatar taimakonsa, a ranar da muke buƙatar yaye masa. Sannan ka sani bayan taimakon da zaka yi da abinci, addinin musulunci ya nuna mana cewa na daga cikin sababin ninka mutum laifi. Akwai laifukan da in kai za a baka zunubi gwagwadon abin da kai, amma cutar makwabci ko cutar da shi ko saba masa ko tauye haƙƙinsa na daga cikin abin da ake ninka mutum zunubi ko laifi game da wannan. Na daga cikin abin da ya kamata makwabci ya kiyaye na haƙƙin makwabcinsa shine ya duba sa yayin da bai da lafiya. Yau mu kuma ana rayuwa yanda kasan maguzawa, wani in ya tashi gari ya waye sai dai ya fito da motarsa ta ji bakin tint kawai ya kama hanya ya tafi. In ya gan ku ba maganar sallama, ba wani abin da zai haɗa ku da shi, shikenan ya tafi ka tafi. An koma ana rayuwa kamar na Yahudawa, wani bai san wani ba. To musulunci ya ce a'a, ba haka ya kamata a yi ba. Wannan yan uwantakan ta musulunci da haƙƙin maƙwabtaka a riƙa sadar da shi. Sanda bai da lafiya ko bai gan shi musamman a wurin sallah, tambaya ina wani, a'a abu kaza yake damunsa, je ka duba ka ga wani hali yake ciki, me ya damuwarsa. Idan kana da abin da zaka iya bashi na gudunmuwa ko taimako, kai masa. Hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi na da haƙƙi akan musulmi guda shida. Idan ka haɗu da shi kai masa sallama, idan bai da lafiya kai masa, ka duba sa. Wannan ɗabi'ar kuma gashi yanzu ya fara tasiri, sai ga abin da yana faruwa tsakanin iyaye, musamman wanda suke da aƙida irin ta boko, tsakanin su sai ga babu wani abin da zai haɗa su a zauna a tattauna matsalar unguwa, yadda za a tarbiyyantar da yaran, a ɗora unguwa akan tsari, sai ga babu ruwan kowa da wannan. To sai ga yaran an zo matakin da tunda mahaifina da mahaifin wani ba sa magana ko ba sa tattaunawa, shikenan ni ma in na ga mahaifin wani ba zan gaishe shi ba, ba zan masa sallama ba. Wannan abin ko shakka babu akwai abin takeici a ciki. Duk inda ga dattijo ko kaga wanda yake da shekaru ya kamata ka girmama shi. Wannan haƙƙi ne na musulunci, musamman kuma a ce kuna unguwa ɗaya. Amma sai idan ka fada cikin wani yanayi ne kake iya tunawa da su, kana buƙatar su taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya mutu kuma ka yi ƙoƙari ka halarci jana'izarsa. A nan wurin mafi yawanci ana da auki, sai ga idan mutum ya mutu za a taru a je a cika wurin jana'iza, an masa sallah an gama, shikenan. Wani hali iyalansa za su samu kai bayan tafiya, babu wanda ya damu da wannan. In za su kama hanyar da bai dace ba ne, ba wanda ya damu da su. Kuna makwabtansu, kuna ganin halin da suke ciki, kun san cewa katanga ko bangon gidan da rufin asirin gidan ya faɗi, ya kamata a ce ana bibiya wani hali suke ciki a taimake su, amma kowa ya sa gabansa saboda jifan ya wuce kansa ba ruwansa. To ka sani Kai ma wata rana zaka tafi wannan wurin da ya tafi. Duk tarin tunin tanadin da ka bar ma 'ya'yanka da dukiya, baka da tabbacin cewa zai kai wani lokaci. Arziki nufi ne na Allah. In ka tara musu fancika teku, in Allah ya ga dama lokaci guda sai kawo ja'ifa samawiya ta tafiyar da wannan dukiyan gaba ɗaya. Wannan kaddaran da jarrabawan da Allah ya so ya musu na su shiga wahala, sai sun shiga ciki. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Saboda haka haƙoƙi game da makwabci suna da matuƙar yawa. Da haka yan uwa, mu yi ƙoƙari iya iyawan mu sauke nauyin da ya rataye a wuyan mu. Mu yi ƙoƙari mu kauce ma rayuwa irin na Yahudawa. Mu sani cewa addinin Musulunci addini ne mai tsari da ya koya ma, ya ɗora mu akan tarbiyya da mu'amala mai kyau tsakaninmu da bayin Allah. Mu girmama na gaba da mu, mu taimaki makwabtanmu, mu sada zumuncin da ke tsakaninmu, mu yi ƙoƙari mu cire duk wani killi da kiyayya da ke tsakaninmu da junanmu. In akwai wani abun da aka yi aka saba ma juna, a yi haƙuri, zo mu zauna, zo mu saba. Amfani nasiha ko da yaushe idan an ji a ɗauka ya amfani da shi, ba wai ka ji a iya lokacin ka watsar da shi ba. Kila tsakanin wancan makwabcin da wannan ba a magana, to a yi haƙuri, a yafe mu juna, a koma zuwa ga Allah. Duka rayuwar duniyar guda nawa take? Lokaci ya canza, sai dai ka ji mutum kwatsam babu ciwo babu komai ya faɗi ya mutu. In ka je ma Allah irin wannan ne zaka faɗa? Baya ga hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana bujira ma Ubangiji da ayyukan bayi ranar Litinin da Alhamis ake kaiwa. Yace kowa ana kai da aikin shi wurin Ubangiji a wannan ranakun. Yace idan aka kai ma Allah, sai ya ce aikin mutum biyu ne baya so, ba zai karɓa ba. Sai ya ce a ije su, dawo ma ta yasdaliha. Mutane biyu da suke gaba da junansu, ba za a karɓa aikin su ba sai sun sasanta, sun daidaita tsakaninsu. Da haka Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin bayi masu girman makwabtansu, masu taimakon makwabtansu, masu sada zumunci a tsakaninsu. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salati yarhamukum Allah. Allahumma salli ala Muhammad.